Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta lalata gonakin tabar wiwi, ta kama ƙwayoyi a jihar Gombe. Hukumar ma'aikatan gwamnatin tarayya ta tabbatar da ci gaba da ɗaukar matakan magance rikicin fansho. ASUP ta lissafo buƙatu 13 da ake buƙata domin hana rufe makarantun polytechnics a faɗin ƙasar nan. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiyar yau, ga fassarar labaran Vision na safe tare da ni Hussaini Sani Babangida. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya amince da naira biliyan 142 don gina tashoshin mota na zamani a jihohi, wato a jihohi shida na tarayyar ƙasar nan. Ministan Sufuri Sa'idu Ahmed Alkali ne ya sanar da hakan bayan taron majalisar zartaswa ta tarayya da shugaban ƙasa ya jagoranta a ranar Laraba a fadar shugaban ƙasar da ke birnin tarayyar. Jihohi shida da suka amfana, a cewar ministan, sun haɗar da Ogun daga kudu maso yamma, Gombe daga arewa maso gabas, Kano daga arewa maso yamma da Kogi daga arewa ta tsakiya. Sauran su ne Anambra daga kudu maso gabas da Edo daga kudu maso kudu. Sanata Sa'idu Ahmad Alkali ya bayyana aikin a matsayinsa wato sa hannun farko kai tsaye da gwamnatin tarayya ta yi wajen samar da ababen more rayuwa da suka wuce gina tituna, inda ya kara da cewa zaɓar wuraren ya dogara ne da ƙarfin tattalin arzikin yankin. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA a jihar Gombe ta ce ta lalata wata babbar gonar tabar wiwi a ƙaramar hukumar Kaltungo a jihar Gombe. Hukumar ta kuma ce ta kama miyagun ƙwayoyi da darajar su ta kai miliyoyin naira tsakanin watan Yuni zuwa Agustan shekarar 2025. Kwamandan hukumar a jihar, Malam Mai Jama'a Muhammad, ne ya bayyana hakan a yayin wata ziyarar wato kulla zumunci da ya kai wa Darakta Janar na kafar yada labarai mallakar gwamnatin jihar Gombe, Ibrahim Isa. Ya ce an kama mutum 69 maza da mata da suka wato suke ƙoƙarin shigar da miyagun ƙwayoyi cikin jihar ta Gombe a lokuta mabambanta. Muhammad ya kuma ce hukumar na amfani da dabarun rage samarwa da rage buƙatar miyagun ƙwayoyin tare da kira ga ɗaukacin wato haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki a jihar. Darakta janar na ƙungiyar kasuwanci ta duniya, Ngozi Okonjo-Iweala, ta yaba wa shugaba Bola Ahmad Tinubu kan daidaita tattalin arzikin ƙasar nan. Iweala ta yi wannan yabon ne lokacin da take zantawa da manema labarai bayan ganawa da shugaba Ahmad a birnin tarayya Abuja. Ta tabbatar da cewa tattalin arzikin Najeriya ya daidaita, amma ta lura cewa mataki na gaba shine bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Okonjo-Iweala ta ce tilas ne gwamnati ta tanadi hanyoyin kare talakawan ƙasa domin su shawo kan matsalar tattalin arziki da sauye-sauyen gwamnati ke fuskanta. Ganawar da shugaba Tinubu da Okonjo-Iweala ya zo ne makonni 2 kafin cikar wa'adinta na farko a matsayin darakta janar na kasuwanci a ranar 31 ga watan Agusta ta shekarar 2025 da kuma farkon wa'adinta na biyu a ranar 1 ga watan Satumba ta shekarar 2025. Shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya Didi Wilson Jack ya ce gwamnatin tarayya na aiki tukuru domin shawo kan matsalolin da suka shafi fansho da ke fuskantar 'yan fansho a ƙasar nan. Wilson Jack ta bayyana hakan ne a wajen buɗe taron masu ruwa da tsaki na kwata-kwata da jama'a, inda ta ce ofishinta ya gudanar da tarurruka da dama da masu kula da harkokin fansho domin warware rikicin da ke faruwa a ƙasan a wannan fanni. Wilson Jack ya ce tsarin sake fasalin ya kasance ne ta hanyar dabarun aiwatar da ma'aikatan gwamnatin tarayya na shekarar 2021 zuwa 2025 yanzu a matakin ƙarshe. Shugaban ma'aikatan na tarayya ta ce wato aminci da rawar da ƙungiyoyin wato ta amince da rawar da ƙungiyoyin fararen hula ke takawa da hukumomin yada labarai da abokan hulɗar ci gaba da ke takawa wajen haɓaka ƙoƙarin kawo sauyi da bayar da Ra'ayi daga tushe. To jama'a, kada ku sha'afa, kuna sauraron waɗannan labaran kai tsaye daga nan gidan rediyon Vision. A dakance mu. To madalla, barkamu da dawowa, ga kuma ƙarshen labaran. Ƙungiyar malaman makarantun kimiyya da fasaha ta jero wasu buƙatu 13 da take da buƙatar gwamnatin tarayya ta magance su domin daƙile rufe makarantun polytechnics a faɗin ƙasar nan. Ƙungiyar, wanda ta bayar da wa'adin kwanaki 21 ga gwamnatin, ta ce rashin biyan buƙatu 13 cikin gamsuwa na iya janyo janye ayyuka da mambobinta ke yi a sassan makarantun gwamnati da na ƙere-ƙere a faɗin ƙasar nan. Ƙungiyar ta ɗauki wannan matsaya ne a taron majalisar zartaswa ta ƙasa a birnin tarayya. Da yake jawabi ga manema labarai a ƙarshen taron, shugaban ASUP Shamma Fanja ya ce rashin amfani da abun da suke faɗi na iya haifar da ayyana dakatar da kasuwanci da janye ayyukan mambobinta a duk faɗin ƙasar nan. Jam'iyyar PDP ta ƙaddamar da kwamitin shiyya-shiyya na ƙasa domin tantance tsarin shiyya-shiyya ga shugabanninta na ƙasa gabanin babban taronta na ƙasa na watan Nuwamba. Muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagum, a lokacin da yake ƙaddamar da kwamitin shiyya ta ƙasa a birnin tarayya Abuja, ya buƙaci 'yan kwamitin da su kasance masu adalci, haɗa kai da kuma manufar kafa jam'iyyar PDP mai ƙarfi. A jawabinsa, shugaban kwamitin, gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri, ya bayyana aikin a matsayin mai girma, amma ya yi alkawarin cewa kwamitin zai iya kacin bakin ƙoƙarinsa. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Ibrahim Gusau ya nanata cewa ba za su sauya ranar da za a fara gasar cin kofin Firimiya ta Najeriya na shekarar 2025-2026 ba da aka shirya za a fara a ranar 22 ga watan Agusta. Yayin da yake jawabi a garin Lafiyar jihar Nasarawa, Gusau ya bayyana hakan a matsayin ci gaba mai kyau wanda yanzu kalandar gasar ta yi daidai da na ƙungiyoyin Turai. Ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su ci gaba da goyon bayan hukumar da Wenger ke jagoranta wanda ta cimma wannan matsaya. Da yake jawabi tun da farko, shugaban ta wasan Wenger ya ba da tabbacin cewa hukumar za ta ci gaba da haɗa gwiwa da masu ruwa da tsaki don bunƙasa gasar da kuma jawo hankalin masu ɗaukar nauyin gasar. To da haka ƙarshen fassarar labaran Vision kenan na safiyar wannan ranar, sai dai kafin in yi sallama da ku ga kaɗan daga cikin maimacin kanun labaran. Tun da farkon fari kun ji cewa hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta lalata gonakin tabar wiwi, ta kama ƙwayoyi da dama a jihar Gombe. Har wa yau kun ji cewa shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya ta tabbatar da ci gaba da ɗaukar matakan magance rikicin fensho. Daga ƙarshe kun ji cewa ASUP ta lissafo buƙatu 13 da ake da buƙata domin hana rufe makarantun polytechnics a faɗin Najeriya. Yanzu kan a madadin Muhammad Jamil Umar da hidimar tace labaran, sunana Husaini Sani Babangida da na karanto labaran nake mana fatan mujima lafiya.